Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ni ce Hajiya Fatima. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai suna Mu San Kanmu TV. So a yau ina ɗauke da ƙarin bayani ko magana akan wani abu da yawancinmu muke amfani da shi a yau da kullum. Mene ne wannan abun? Wato vitamin supplement. Wasu suna cewa dole ne, wasu kuma suna cewa ba dole ba ne. To gaskiya fa, shin dole ne mu sha su ko kuma ba dole ba ne? To bari mu bincika mu gani. So vitamins sinadari ne da jikinmu yake buƙata a ƙananan lokuta ko kuma a ƙananan amount, kaman a yawansu, amma suna da matuƙar mahimmanci sosai a jiki. Suna taimakawa wajen gina jiki, suna taimakawa wajen ba da kuzari, suna taimakawa wajen ƙara lafiya. To wa'innan vitamins ɗin nan a ina ake samun su? A kayan marmari, kayan lambu, nama, kifi, hatsi, yawanci kana samun yawancin vitamins da ake buƙata in har kana cin wa'innan abubuwan da na lissafan nan. So amma idan kana cin abinci iri ɗaya ko kala ɗaya, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da yamma, ka ci yau, ka ci gobe, abinci kala ɗaya, to jikinka lallai yana buƙatan vitamins, wato ka maye gurbin wa'innan vitamins da jikinka ya rasa saboda rashin cin kalolin abinci, ko kuma kana ɗauke da wata rashin lafiya ta musamman da likita ya ga ya dace ka sha supplement. So a lokutan da jikinmu yake buƙata mu yi amfani da supplement. Supplement a jikinmu ba abin ƙi ba ne, ko kuma in ce ba sharri ba ne. Supplement abu ne wanda yake taimakawa a jiki sosai, kamar irin su vitamin D. Vitamin D, idan ba ma samun hasken rana, to lallai jikinmu na buƙatar vitamin D supplement. Haka iron, ga masu ciwon anemia, wato ciwon jini, ko kuma ga masu juna biyu, ko ga mata masu zubar da jini, to lallai suna buƙatan iron ko kuma folic acid. Folic acid ga masu juna biyu domin samar da ko kuma in ce kare matsalar ƙwaƙwalwa na yaro, na baby. Sai vitamin B12. Vitamin B12, masu cin kayan vegetables, kamar waɗanda suke yawan cin kayan vegetables, ganyayyaki, ma'ana vegetarian, Or masu wanda suke kan vegan diet. So lallai suna buƙatar supplement because abubuwan da suke ci ba sa samun enough vitamins, ko kuma in ce ba su da vitamins da jiki yake buƙata gaba ɗaya. Don haka akwai lokuta na musamman da likita ya kamata ya baka shawara akan supplement. Illolin amfani da su da yawa, amma akwai kaman akwai hatsarurruka in ka sha su da yawa ba bisa ƙa'ida ba. Kamar vitamin A, in ka sha shi da yawa ko ba bisa ƙa'ida ba yana kawo ciwon hanta. Vitamin D yana kawo ciwon ƙoda in ka sha shi da yawa ko kuma ka sha shi ba bisa ƙa'ida ba. Kamar iron, shi yana zama guba a cikin jiki. Don haka mu tuna supplement ba kamar alawa ba ce, ko in ce sweet da in ka yi sha'awa za ka ɗauka ka jefa a bakinka. A'a, supplement magani ne. Ba kuma in mun ga irin talla ko ana tallace-tallace akan supplement a kafafen sada zumunta ko social media ka yi sha'awa ka ce abu ne zai gina min jiki, zai ban lafiya, zai gyara min fata, zai min kaza, to yawansa na kawo hatsari a jiki. Sai mu kiyaye mu kula. Hanyar da ta fi lafiya don samun vitamins, abin da ya fi kyau shi ne ka ci abinci mai kyau, ka samu launukan abinci iri daban-daban daban-daban, ma'ana ka samu kore, ka samu fari, ka samu ja, ka samu rawaya. Abin da nake nufi a nan shi ne za ka samu dukkan wa'innan vitamins ɗin a cikin kayan lambu da kayan marmari, kuma ka haɗa da su madara, nama, kifi, wake da sauran irinsu. So in ka nemi wannan kana ci, za ka samu cikakken vitamins da ba sai ka sha supplement ba. To shin dole ne mu sha vitamin supplement? Amsan ita ce yes, amma a wasu lokuta, ba kullum ba. In har kana samun abincin da kake ci wanda duk yake ɗauke da wasu launukan vitamins ɗin da jikinka yake buƙata, so ba dole sai mun sha supplement ba. Sai dai in har ko likita ya duba ya ga cewan eh lallai kana da buƙatan shan supplement domin maye gurbin wasu da ya yi rauni a jikinka, to sai ka sai vitamin supplement ka sha domin samun lafiya da ƙarin kuzari da gina garkuwan jiki. So a nan ne zan dakata. Na gode da bi na a wannan channel ɗin, kuma kar ku manta ku yi min like, comment, subscribe, kuma a yi sharing bidiyon nan, ku yi share ɗin bidiyon nan saboda mutane su amfana. Na gode, in kuma da wani mai tambaya ya bar min comment Wato ya min ya saka tambayansa a comment section, insha Allahu zan karanta kuma zan ba shi amsa yadda ya kamata. Ina godiya, ni ce Hajiya Fatima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Mu sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Ma'assalam.